بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Iyayena mata, barkamu da asubahi, barkamu da sake haɗuwa a wannan rana ta 7 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 24 ga watan biyu, shekara ta 2026 a lissafin Turawa. Ga wannan masallaci na Masjidul Ansar, Kumo, Akko Local Government, jihar Gombe, Najeriya, don ci gaba da karatunmu na mata a watan Ramadan. A yau darasinmu, a ina jin darasi na huɗu ne ko? Muna darasi na huɗu. Yau za mu yi magana akan abubuwa kamar haka. Za mu yi magana akan hukuncin fanɗarewar ya mace da taurin kanta akan dokar aure. Fanɗarewa, taurin kai, rashin bin dokar Allah akan aure. Za mu yi magana akan ladubban haihuwa. Idan mace ta haihu, me ya kamata ta yi, me mijinta ya kamata ya yi? Ke da kika haihu ki ji, ke da baki haihu ba ki shirya sai ki kimtsa. Da kuma sauran bayanai da za mu tattauna duka a cikin wannan zama da yardar Allah. Fatanmu Allah ya ba mu ikon faɗan daidai ya kuma kare mu da aikata kuskure. Bismillahir Rahmanir Rahim. Daga cikin matsaloli da ake samu na zamantakewar aure akwai annushuz. Qur'ani ya ce wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila inna Allaha kana aliyan kabira. Ana iya samun mace mai fandara, ana iya samun mace mai taurin kai, ana iya samun mace wanda ba ta jin magana, ana iya samun mace wanda ba ta yi wa mijinta da'a da biyayya. To Allah ya gaya mana sunan wannan matar, sunanta Nashiza. Da aka karki kuskura wata ran a kwashe-kwashe ki je ki sa wa yarki suna Nashiza. In kika sa mata Nashiza, daidai yake da a Hausa in an ganta a ce fanɗararriya, kangararriya, mai taurin kai. To karki sa mata wannan suna. An gane ko? Allah ya ce a yi wa mata masu fanɗara da taurin kai wa'azi. Kenan wannan yana nuna namiji dole ya zama ya iya wa'azi, ko da bai iya wa'azin waje ba, amma kamata ya zama ya iya wa'azi na mata wanda zai yi wa matarsa. Tunda ka auro ta, ya kamata a ce ka iya mata gargaɗi, ka iya jan kunnenta. Abu na gaba shine Allah tabaraka ta'ala ya ce a ƙaurace mata in an yi wa'azi bata ji ba. Abin da ake nufi ƙauracewa ba ya tattare ya gudu ya bar gida ba, ya batta da cefane ba. Ƙauracewa a shimfiɗa ne kawai ake nufi. Ƙauracewa a shimfiɗa ake nufi. Ya daina alaƙar aure da ita, suna ɗaki ɗaya amma ya kalli gabar ta kalli yamma. Ko ta masa magana ya ce ke ki rabu da ni, kar ki sake kula ni.
Me yasa za ka yi min haka? Saboda baki da kirki, halinki bai da kyau. Idan ta ƙi, ta yi taurin kai a hakan ma, Allah ya ce wadribuhunna, to ai musu a dake su. Manzo Allah ya ce dukan, amma ba duka na karya kashi ba, ba duka na fasa jiki ba, ba duka na zubar da jini ba. Amma dai Allah ya ce a dake su irin dukan ne da za ka yi wa yaro, ba da ka balla shi ko ka halaka shi ba, saboda ka nuna masa dai fushinka don kada ya ƙara. Yanzu kamar wannan ɗan hizban matso nan kai, idan ya mun wani abu ba daidai ba, kuna ganewa? Ya mun wannan abu ba daidai ba, na yi wa'azi, na masa kaza bai da zan ce kai da Allah ka kar ka sake. An gane? Yanzu wannan dukan zai balla mai kashi, zai fasa mai jiki, zai kumbura shi. To haka namiji in matarsa har ta kai ga zai da kaɗin, ba fa tsumagiya zai hau bishiya ya je ya ballo ba, don ka ba baiwarsa ba ne. Kawai ya ɗan sa hannu ya mangare ta, kuma banda mari. Annabi ya hana kamari mutum a fuskarsa, ko ɗanki ne na cikinki, haram ne ki mare shi a fuska. In ga irin abin da ake kai wa mutum ya ma laifi ka kwalfe shi da mari a fuska, annabi ya hana dukan fuska gaba ɗaya, saboda fuska wani wuri ne mai daraja a idon mutum, ai a fuskan mutum, a jikin mutum. To sai a san yadda za a yi. In ya zo zai da keki, sai ki ba shi gadon baya, sai ki mai haka pap, sai ya buga. In ya iya dundu, ya ɗirka miki dundu, shikenan. In ku kin ga abun yayi yawa, sai ki kama nakare. Kun san nakare ai ko? Gudu. Wata ta ce ai mijin duka yake, kashi yake ba. Na ce to kina ina? Kawai sai ki tsaya ita dukanki, ba sai ki nemi ƙofar gida ba. Ai rugawa zaki a guje da hijabinki a rataye. Allah ya kiyaye. To ba ma so ma a kai ga wannan matsayi. Malamai suka ce falahu an yu'addibaha wa yahmilaha ala ta'ati qaharan. Miji Allah ya bashi dama zai ladabtar da matarsa, sannan ya dora ta akan yi wa Allah da'a a dole, shine qaharan. Dole miji ya sa matarsa ko ba ta so ta yi sallah, ya sa ta dole ta bi dokar aure. Wannan shari'a ta ba shi dama ya sa ta dole ta yi wa yara wanka, dole ta kula da nauyin gidanta, dole ta yi kaza, ta yi kaza. Wa yahmilaha ala ta'ati qahran kenan. Wannan miji yana da wannan iko, Allah ya ba shi dama. Da haka in mijinki yana umartanki da ki wa Allah da'a, yana umartanki da ki abun alheri, ko da ya tilasta miki, wannan fa ba a saba Allah ba. Yan hizba na can ƙarshe, waɗannan matan da suke tsaye a sama musu wuri mana. Ke ta ƙarshen hizba ta ƙarshe can wajen banɗaki, ku matso da su, ku sama musu wuri su matso ciki, ku shigo da su, kar a bar wata ta tsaya a wannan a zafin rana, su shi shigo su tsallako. Kuma malamai suka ce lakin na wuyan bagai an yatadarraja fi ta'dibiha. Idan namiji ya zo zai wa mace ladabi mai taurin kai, mai kangara, to ya bi a hankali wajen ladabtar da ita, mataki mataki mataki. Ya dan yi masa wa'azi, ya tsoratar da ita, wani lokacin ya dan rage kuɗin cefane, ko ya dan yi jinkiri, ko kuma ta nemi wani abu ya ce a'a, ta yi ta yi, ya nuna kamar ma bai san tana yi ba. Duka wai don ta gane fushinsa, ta gane an yi masa ba daidai ba. Idan hakan bai yi ba, sai ya ƙaurace mata a shimfiɗa. Ƙauracewa a shimfiɗa tana da mahimmanci a rayuwar mace, don gaskiya mace tana ɗaukan babban wulaƙanci ne namiji ya ƙaurace mata a shimfiɗa, kuma suna jin haushi mata akan haka.
To shari'ar musulunci ta kawo ƙauracewa mace a shimfiɗa a cikin ladabtarwa don saboda hakan ya yi amfani ta gyara halinta. Kenan akwai inda Allah ya ba wa namiji ya rabu da mace ya ƙaurace mata. Annabi ya ƙaurace wa matansa wata guda, wata guda gaba ɗaya su ta rabon kwana, baya shiga ɗakin kowa. Ranar girkin ta jira ta ga bai zo ba, wannan ma ta jira ta ga bai zo ba. Kurin ya samu wani guri ya je kama ibada da sallah kawai, sai da ya wata guda, saboda an yi masa ba daidai ba. Kenan kun ga lallai namiji yana da kyau wani lokacin ya rabu da mace ya watsa kashinta, kai banza da ita kamar Allah bai yi ta a gidan ba, amma baya dawwama. Ana yi ne a bisa gwargwadon hali da kuma gyaran hali. Lokacin da annabi ya yi wata guda yana ƙaurace musu, kwana 29 sai ya dawo zai ci gaba da mu'amala. Shine na Aisha take ce masa, yau ai watan ma bai ma gama cika ba, kwananka 29. Ya ce, ya Aisha, ai shi wata kwana 10 10 9 ne, kwana 10 sau biyu sai tara guda ɗaya. Idan kin ga an cika 30 to duhu aka yi ba a ga wata ba, amma asalin wata ana haifansa ne ya rayu rayuwar wata a duniya kwana 29 ne. Daga nan sai ya je ya mutu, sai a daɗa haifan wani sabo. To kenan wannan idan har namiji zai ƙaurace miki, to duk toshewar ƙwaƙwalwarki da rashin basirarki, to kake bari ya wuce wata guda baya shimfiɗarki. Annabi ya ce wala tahjurha illa fil baiti, ko wala tahjur illa fil baiti. Kakka ƙaurace wa matarka sai dai in a cikin gida. Kada ya koma can gidan uwarsa yana kwana, kada ya koma gidan abokanai yana kwana, a'a gidansa zai kwana. Idan an kawo mai abinci da daddare ya sharbe abincin ya cinye shi tas, don kuɗin cefanensa ne. Amma wasu mazan suna yin fushi, abincin ma ba sa ci. Ni dai gaskiya ina ganin da yadda za a yi a ce saboda Allah a ce mace ta maka laifi ka ba da kuɗin cefane kuma ai abinci baka ci ba, ai an gama da kai. Ai ka cinye tuwonka ka ci abincinka tas, yawwa, ka ladabtar da ita wani gurin. Wani lokacin kuma idan aka daina cin abincin mace, shi ma tana nuna damuwa. In ka ga haka ɗin zai maganin halinta, to sai ka yi mata haka. A malam ya ce wa hajruha fil kalami fi ma duna salasati ayyamin. Ana iya ƙaurace wa mace a daina mata magana, amma fa kada ya wuce kwana 3. Kenan duk namijin da zai ƙaurace wa mace ta hanyar ya daina kula ta, ya daina mata magana, to kai ya wuce kwana 3. Amma ya halatta kai kwana 3 cikakku, ta zo tana baban ummi ina kwana, kai banza da ita. Yaya jikin naka, kai watsa kashinta. Yaushe za ka tafi ne, ka ƙi kula ta. Ta yi anjima, ta yi yanzu, ta yi gobe, ta yi ni tana yi, kai banza da ita. In za ka fita kurin kai magana da yaranka, kuɗin cefane ka ba wa yara. In wani abu kake buƙata inda yara a kusa da kai ka aike su, idan ba kowa tashi da kanka ka yi. In ɗan ruwan shayi za ka yi kake so, tunda ba zaman lafiya, kai banza da ita, ta ganka a kicin ka je ka ɗora ruwan shayi da kanka ka haɗa komai. In ta zo za ta karɓa, ka ce karki yadda ki zo nan gurin, ka kore ta. Ka haɗa shayinka, ka zuba madaranka da suganka da burodinka ƙato irin na 2,500 ɗin nan, ka sa shi a gaba, sai ka cinye shi tas. Tana zaune a gefe, kai banza da ita. In ta zo za ta share ɗakinka, ka ce karki yadda ki taɓa mun kayana, ka daina kula ta kawai. Duk macen da ka mata wannan kwana 3, in tana da hankali za ta zo ta nemi sulhu. To amma in ya wuce kwana 3, To wannan ya wuce shari'a, kai ma kuma ka yi laifi. Sai ka dawo a sulhunta, ka zauna ka yi faɗa iyayen da ka ga dama, ka gama zage-zagenka, amma ban da duka. Ka kafa dokoki masu tsauri. Idan waya take yawan yi ko tana yawan chatting, ka ƙwace babbar wayar, ka ƙwace ta, ka ce na haramta miki TikTok, na haramta miki WhatsApp, na haramta miki Facebook. Ka ɗauki waya 'yar Nokia, 'yar ƙarama, 'yar 3,500, ka miƙa mata rakani kashi mai 'yar fitila a saman nan tsurut, to ka bata, ka ce ga ta nan ki je ki riƙe. Yanzu ba zan yi WhatsApp ba, yanzu ba zan yi kaza, ki ce ba za ki ba. Ka ladabtar da ita. Bayan ɗan wata 2, wata 3, in kaga ta yi laushi, ta kama maka wanki da guga, tana goge maka mota, har ta ce a bata kuɗi za ta siyo mai ta fara wannan, za ta siyo omo ta fara wanke mota, to ta yi laushi. To sai ka dawo mata da wayarta, ka ce to gashi nan. Lokacin da za ka bata, ka ce gashi nan, kuma ina shaida miki ina matuƙar ƙaunarki. Ƙwarai kuwa, ai ta gane ba wai ƙiyayya ya sa ka ƙwace wayar ba. Ka ce halinki ne da kike yi ba na so, ya saba shari'a. Ni na manta ma, ni karatun nan ni na ɗauka maza nake yi wa, ashe mata ne a gabana. Inna lillahi wa inna ilaihi. Na gama ɗebe sirrin gaba ɗaya na gaya muku. Kun ga yanzu wannan karatun ba wacce za ta je ta kunna wa mijinta ya ji, ba za ta kunna ba. Na san ku da rashin adalci, amma zan samu na lokaci a tafsirin maza da daddare tsakiya ɗin nan in koya wa maza irin wannan abu. Wani zai ce kai malam, yau na ji daɗin karatun nan, saboda zai je gida ya niƙa ya daka. Duka wannan jama'a, idan namiji ya miki wannan bai saba wa Allah ba, saboda halinki ne ya jawo. Da haka ku yi maza ku zama mutanen ƙwarai, ku zama mutanen kirki. Ko daina magana ne wa juna, ba a so ka daina kula mutum sama da kwana 3. Ƙawa ne ta miki laifi, abokiyarki ne ta miki laifi, wata sa'arki ne, wata makociya ne ta miki ba daidai ba, kar ya wuce kwana 3. Gaba ba a wuce kwana 3. Daga sama da kwana 3, assalamu alaikum, assalamu alaikum, a rinka me, a rinka gaisawa. Ina fata ana fahimta. To Allah ya mana afuwa. Abu na gaba, a shari'ar musulunci ba abin da bata koya mana ba dangane da alaka ta aure, jima'i kenan. Akwai abubuwa da ake shigo da shi na zamani wanda yake a hakikanin gaskiya akwai buƙatar gyara. An ɗauko ɗabi'u da al'adu na Turawa, kafirai marasa tsoron Allah, ana yin sa a cikin gidajen musulmi. Shari'a ta koya mana ya za a alaƙa da mace. Na farko dai, yana da kyau namiji zai yi alaƙar aure da mata, to ya ƙoƙari ya gabatar mata da abin da zai wato jawo hankalinta na 'yan wasanni, ɗan raha. Idan tana cikin fushi, a yaye mata wannan fushi, a nuna mata ana ƙaunarta, ana santa, kuma a nuna mata matsayinta, a nuna mata darajarta, a nuna mata kimarta. Duka a yi wannan, sannan a ɗanyi 'yan wasanni da dariya. Abu na biyu, in akwai ɗan abinci a kawo. Ba asara idan namiji ya sayo wani abu da daddare kawo iyalinsa bayan abincin gida. Wannan girmamawa ne, kyautatawa ne. Idan kullo wani abu a leda, wannan daga shi sai matar, banda yara ma ba su ma san an kawo ba. To wannan yana da kyau ƙwarai. Za ta ga cewa ka daraja ta. Yanzu ko akuya ne in za ka yanka ta, ai kana ɗan bata harawa ko? Idan mutum yana kiwata dabba, ba yana kashe mata kuɗi ba? To abinda maza suke yi, ɗabi'arsu da al'adarsu, ka ajiye mace a bushe, duk wani abu na sha'awa na kwaɗayi a waje baka saiwa ka kawo mata. Wallahi maza ku ji tsoron Allah, ba daidai ba ne. Kuma ku mata ku yi haƙuri, mun san kuna da haƙuri, ku ƙara haƙuri. Rowar da wasu mazan suke da shi, Abun muni ya isa wallahi. Yanzu mace za ta iya zama a gida wallahi ta shekara 2, 3 bata sha rake ba. Ɗan raken nan da ake sarawa ɗan abin sha'awa ne. Duk ɗan abu da ya zo in na zamani ne. Wannan ina magana da mutanen da suke ƙauye, don wani a birni ne zai ga wannan ƙauyanci ne. Ko ma birni ai akwai manya-manyan suto da mall mall. A ɗauki mace a shiga da ita, ko ba haka ba ne? In wata ya zo ƙarshe kana da albashin ka, shiga da ita ku zagaya layin chocolate, ka ce mata daga nan har iya can duk chocolate ne, zaɓi wanda kika ga dama, amma fa daidai aljihuna. Ta ɗaga ta duba ta ga wannan, kai, wannan ya burge ni, sai ki ce sa shi a kwando. Ta daɗa ƙarawa, ta ɗan dudduba, ka ce sa. In ta zaɓa ta zaɓa, in ka ga abin ya wuce hankali ka ce ya isa haka. Ai gaskiya ne. Ku je layin biskit, shi ma ta zazzaɓa. Ku je layin madara, ta zaɓa. Ko ba haka ba ne ba? Ku je layin wai wannan sweet kampo ake cewa ne ko sweet milo ne, wannan abu mai ɗan zaƙin nan, wani abu mai abin nan, mai sunansa ne ni kam, mai sanyin nan da mata suke son sa, ice cream. Yawwa, ice cream. Na san ai ba kwa wasa da ice cream, kuna son sa. Ka je ka ce a auna mata, a zo ka biya, ku taho gida, ka ɗauka ka bata, ka koma gefe ka bata tete. Dan Allah mace ba za ta ji daɗi ba? Amma namiji ya zo ya ƙyale ka kullun shekara, tsawon shekara, tuwon masara sai ɗan wake sai shinkafa da wake, tuwon masara, ɗan wake, shinkafa da wake. Haba da Allah. Idan mun dawo cikin gari, ɗan rake, a'a yalo, a'a lemo na bakin titi, ayaba ɗin nan, gwanda, duk ba ana sayarwa ba? Namiji ya tsaya ya siyo gwanda, ya siyo lemo, ya siyo ayaba, leda leda, an gane, ya taho da shi ya ba wa matarsa. Za ta ji daɗi ko ba za ta ji ba? Za ta ji daɗi. Idan muka zo ɓangaren nama, a je 'yan kajin nan na bakin titi bankararru, 'ya'yan albarka, 'ya'yan alheri, a siyo mata, ko tsire ko balangu, a saya na ɗan kashe kwaɗayi. Kawai mace ta zo ta ga leda sai dai ta ji ƙanshi, tana ɓare leda ta ga wani maiƙo ya lulluɓe takarda, tana buɗewa ta ga abubuwa, za ka ga ladabi da biyayya. To ba sa yi sai kaɗan daga cikinsu. Don haka yana da kyau a rinka kyautatawa mata, a kawo musu ɗan abin taɓawa, in ba a ba su ba, a ba su kuɗi su sai abin da suke sha'awa. An gane wannan? Ba za ku yi kabbara ba ko? An taimake ku ko ba ku san an taimake ku ba? Yanzu mijinki in ya ji daga nan, ba mamaki gobe ki ga ya zo da ledar kaji. Ba a taimaka ba? An taimaka. Allah ya ba su ikon yi, Allah ya ba su ikon yi. Wani lokacin kuwa mutum zuwa zai yi tukuba ko ya je mahauta ya sa a loda masa nama mai yawa, ba iya naman miya ba, da yawa, a kawo ta gan shi kaya guda, rabin rago. Ya aka ki ce kawai, ka ce kawai ki farfesu ki soya, mu sakata mu wala mu ci mu more. Haka ake yi. Duk wannan yana daga cikin kyautatawa mace. In Allah ya sa an samu kuɗi, an samu yalwa, ka ce hajiya zo mu je in kai ki a miki passport. Ya za a ki ce ke dai ke, ka ce ke dai ke addu'a. Ka biya mata kuɗin umara ku tafi tare, ka biya mata hajji. Duk wannan abubuwa ne na sakayya wa matarka ta ji daɗi, ta yi ƙulƙul, hankalinta a kwance. To aure ya yi daɗi kenan. Amma namiji ya zama busasshe, ƙeƙasashe, mai rowa, baya bayarwa, wannan ba daidai ba ne. To kaga idan kana yin wannan, to duk abin da ka zo ka kafa a doka a gidanka fa za a yi aiki da shi, saboda kai ma kana kula da ita. Amma mutum ya zama sai dai shi in ya fita kasuwa fa duk wani abin yana ci, su sha madararsu, su ci balangunsu na bayan la'asar, ya sayi tsire ya ci abinsa, in mai lemo da ayaba ya zo a yanka masa ya sha. Matarka fa wallahi wata matar ta ce sai ta shekara bata ga ayaba a gidanta ba, shekara guda. Kuma ki duba muhimmancin lemo da ayaba da gwanda a rayuwar ɗan adam. Ku je ku tambayi likitoci, kayan marmari suna da amfani a rayuwar ɗan adam, musamman mace.
Na sha faɗa a karatu, mace ita ya kamata ta rinka fa cin daɗi. Ita ta fi cancanta ta ci daɗi ta more. Me yasa? Ita ce take shayarwa, ita ake tsotsanta, ita ce kullun ciki da goyo. A tsotse ta a cikin cikinta idan tana da juna biyu. Ba abincinta ita kaɗai take ci ba, ɗanta ma yana ci. Idan ta haife shi, ya ta tsotsan nonon nan. Nonon nan fa duk wani abu da yake da tsada yake da daraja na abinci shine ake tacewa a zuba shi wa yaron nan ya rinka tsotsanta. Shi sa idan mace ba ta samun ingantaccen abinci tana shayarwa, sai dai ki ga ƙasusuwa kawai. Ta ta bushewa, an aurar da yarinya budurwa bulbul abin sha'awa, amma wallahi haihuwar fari in kin ganta yanda kika san kanwar ƙwarangwal ce. Ƙasusuwa sun fito ga kayan haƙori. Saboda ba abinci mai kyau. Ce za wallahi ina gaya muku, in ba ku shawara, wallahi duk macen da ta samu kuɗi ta tsaya ta sakata ta wala ta ci daɗi ta more. Ƙwarai kuwa, idan ma baya kawowa kin samu kuɗin ki, ki bari sai ya tafi, ki tura a siyo miki lafiyayyar kaza ki yanka da kanki ma, ai ya halatta mace ma ta yanka. Ki dafa kayarki, ki mata farfesu, ki sha ruwan kaza. Ruwan kaza yana da daraja a jikin mace. Ki karya kashi, in yaranki suna nan ki ba su kafafuwa da fuka-fuki, ki ce tashi ku tafi. Ai haka kuke yi, shi yasa na san halin ku ne, haka kuke yi, ai shi yasa kowa ta samu dama ta tsaya ta gina jikinta. Kar ki bari shayar da nono ya karar da ke, renon ciki ya karar da ke. Allah ya saka da alheri. Muna fatan za a kula da wannan in Allah ya so ya yarda, dan lamari ne mai kyau. Sannan kuma namiji a ya sani cewa ita mace kullum tana buƙatar ta samu ni'ima a jikinta. Don macen da ake da alaka da ita akwai buƙatar ta samu ni'ima a tattare da ita. Ni'imar nan sai ta ci ta sha. Amma namiji ta neman mace, ta neman mace, baya kawo mata abin da zai gina jikinta. Ana buƙatar ta sha madara, ta sha ruwan kankana, ana buƙatar ta ci ganyaye, ana buƙatar ta samu abin da zai gina mata jiki, saboda nauyin ya yi yawa. Ga matsalar miji, ga matsalar ɗan da kake shayarwa, wataƙila ga matsalar ciki. Dole akwai buƙatar a kula da inganta rayuwar mace, ta ci mai kyau, ta sha mai kyau, jikinta ya kyau, saboda abubuwan da take bayarwa. Amma wasu matan za ku ga mazajen suna guje musu, sun ƙaurace musu, saboda ba sa jin daɗin mu'amala da su, saboda ba ni'ima a tattare da ita. Duk abin da zai ƙara mata ni'ima na ƴa mace babu. Ga rashin kuɗi, ga rashin sana'a, ga rashin abin da za a ci, ga kaza, to ina mace za a same ta yadda ake so? Ba za a samu ba. Malamai suka ce yana da kyau a kula da waɗannan abubuwa. A yusabul bada'a bitasmiya, sannan duk wanda zai kusanci iyalinsa ya zama yana yin bismillah, kamar yadda hadisi ya zo cikin Sahihul Bukhari da Sahih Muslim, hadisi Abdullahi dan Abbas. In namiji zai kusanci mace, ita ma za ta alaka da shi ayi addu'a: bismillahi Allahumma jannibna shaytan wa jannibi shaytana ma razaqtana. Bismillahi, da sunan Allah, Allah ka nesantar da mu daga shaytan, kuma ka nesantar da shaytan daga abin da ka azurta mu. Annabi ya ce idan Allah ya kaddara aka samu samun juna biyu, ciki ya shiga, to wannan ɗan shaiɗan ba zai cutar da shi ba, ko wannan ɗiyar shaiɗan ba za ta cutar da ita ba. Ma namiji ya zo yana afkawa matarsa kamar yadda akuya take taure yake bin akuya, kamar yadda bijibi yake bin saniya, wannan ba shari'a ba ne, ba addini ba ne. Idan kuma baya yi, a koya masa. Ta yi bismillah, ta yi wannan addu'a, shi ma ya yi bismillah, ya yi wannan addu'a. Suka ce bil mula'abati wad dammi wat takbir, ayi wasa kuma ya sumbance ta. Sumbanta wannan abu ne na nuna ƙauna da soyayya da sauransu. Duka wannan shari'a ce ta ce mu yi. Sannan wa minal ulama'i man istahabba al-jima'a yawm al-jumu'ati, daga cikin malamai akwai wanda suke cewa ya halatta a cikin kwanakin da za a yi alaka ta aure ya zama akwai ranar Juma'a, saboda albarkar Juma'a. Wannan ra'ayi ne na wasu daga cikin malamai, a zaɓi ranar Juma'a, ba wai ita kaɗai ba, a'a, ya zama tana daga cikin ranakun da ake mu'amala ɗin. Sannan idan namiji ya lura da mace, to ya yi ƙoƙari ya gaya mata abin da zai faranta mata ta ji daɗi, ba wai ya rinka mu'amalantar ta kamar yana mu'amalantar dabba ba.
Daga cikin kurakuran da maza suke a cikin alaƙar aure, shaye-shayen magunguna. Mutum ya je ya siyo maganin gargajiya ko maganin bature da ya fi ƙarfinsa, ya fi ƙarfin iyalinsa. Ya kamata ku ji tsoron Allah akan shaye-shayen magunguna da kuke yi wanda yake za ku cutar da iyalanku. Shi ɗan adam ka yi mu'amala da shi daidai gwargwado, iya buƙatarsa, iya sha'awarsa. Amma a je a sha magani, a zo ana mu'amala da mace kamar ana mu'amala da dabba, kuma a je wajen abokanai ana faɗa, a ai yau kaza, ai wani magani na sha kaza kaza. Babu dokar shari'a ne akan ku? Mutum ne ɗan adam kake mu'amala da shi, ba dabba ba. Ko dabba ma tana da hakki ai. Ka cutar da mace, ka fitar da ita daga hayyacinta, wata sai ta gudu, wata in ta ga mijin tsoronsa take ji, saboda yana mata mu'amalar ya wuce hankali, ba na sha'awa ba ne, na mugunta ne. To wannan ba daidai ba ne. Kuma don matar da ta ga mijinta yana da irin wannan shaye-shayen magungunan, ya kamata ta faɗakar da shi, ta ce ku yi rayuwa normal yadda Allah ya yi ka. In kana da sha'awa ka yi, baka da sha'awa shikenan. Amma mutum ya fidda kansa daga hayyacinsa ba daidai ba ne. Haka kuma matan akwai masu zuwa su sha maganin mata. Kuma a cikin matan akwai masu zuwa su sha maganin mata. Maza su sha maganin maza, mata ma su sha maganin mata. Duka wannan akwai zalunci da cutarwa a ciki. A zo a sa namiji, a sa shi alaƙar da bai shirya ba, a dole a sa shi saboda an je an sha magani an fidda shi daga hayyacinsa. Ta zo tana alfahari, ta ce ai ita in an je ɗakinta ai ba a bacci. Wannan ai ba burgewa ba ne, ba addini ba ne, ba shari'a ba ne. Ki bar shi ya yi mu'amala da ke iya daidai gwargwado yadda Allah ya yi shi, iya buƙatarsa. In kina da sha'awa bismillah, in bai da sha'awa bismillah, ya haƙura. Wannan shine rayuwa ta daidai. Dan Allah mata masu sai da maganin mata, ku ji tsoron Allah, ku daina yin wannan abin, saboda akwai shiga hakki, akwai zaluntar maza. Haka kuma maza masu sai da maganin maza a kasuwa, za ka ga mutum ɗan batsa a kasuwa a lasfika yana ta bayanin batsa, kaga mutane suna layi suna miƙawa, gashi maganin shegen araha, sai a ce 200 ne amma huɗu 500. Jiba 200 amma guda huɗu 500. Wani zai ce kai Alhaji, karɓi biyar ɗin ma ka ba da 500 ɗin, saboda magani ne ba tsari a kansa. Shi dai ba auna shi ake da jini ba, ba auna shi ake da kwamfuta ba, ba duba ake gwargwadon jinin mutum ya zai ɗauka ba. Magani ne na sassaƙi kawai da haɗe-haɗe. Don Allah maza ku ji tsoron Allah, a daina yin wannan saboda akwai cutarwa. Duk matar da mijinta yake zaluntar ta, wannan tana iya neman hakkinta kuma cikin hikima, kuma ta nuna masa gaskiya wannan ba daidai ba ne. Sannan ba a kusantar mace in tana al'ada. In mace tana al'ada ba a saduwa da ita. Akwai daga cikin mata da suke da mummunan ɗabi'a, tana al'ada amma ba za ta gaya mai gidanta ba, sai ta bari alaƙa da ita a cikin jini. Wallahi haramun ne. Allah ya ce fa atazilun nisaa fil mahidi wala taqrabuhunna hatta yatahurna. Ku nisanci mata idan suna cikin jinin al'ada, kar ku kusance su sai sun samu tsarki. Don haka a ɗauke alaƙa ta auratayya ta saduwa in ana al'ada. Da kin zo za ki fara al'ada kwana ɗaya biyu, ki ce mai to mai gida ina jin alamar fa gobe zan fara yi. In kin fara tun da rana ki sanar da shi, kar ki bari sai dare ya yi ya shirya ya taho kawai ki ce ke fa al'ada kike. Wannan bayi da kyau. Tun da rana, tun ma kafin ya zo ki masa waya ki ce masa yau fa al'ada ta kama ni. To kin ga zai zo gida zuciyarsa bai sa ran zai wata alaƙa ta kusanta ba. To amma sai ki bari baki gaya masa ba sai ya gama kimtsawa ya yi abin da zai yi, sannan ki zo ki ce masa wai ke al'ada kike. Wannan akwai cutar da maza, wannan akwai zaluntar maza. Sannan kai namiji in mace ta gaya ma tana cikin al'ada, to duk sha'awar ka sai kai haƙuri. Damar rayuwar ma haƙuri ake yi. Kar a yi faɗa akan wannan, kuma kada a karye dokan Allah. Shi yasa shari'a ta ce duk wanda ya sadu da matarsa yana cikin jinin tana cikin al'ada, ya sadakar zinari ko ya sadakar rabin zinari. Malamai suka ce me bambanci? Wanda ya kusanci matarsa wato farkon al'adarta bai haƙura bai sadu da ita, to sai ya ba da zinari. Ya je ki buga lissafin dinari dubu nawa ne yanzu. To wanda kuma ya yi zai ba da rabin dinari. Wanda ya yi ta jira, ya ta jira, ya haƙuri sai ƙarshen al'adar ya kasa haƙuri ya je ya kusance ta, to shi ma fa ya yi laifi, sai ya ba da rabin dinari.
Likitoci masana suna cewa akwai haɗari namiji ya rinka kusantar mace tana zubar da wannan jinin, saboda Alƙur'ani ma ya ce aza ƙazanta ce. Yaya namiji zai zo yana alaƙa da matarsa tana cikin wannan ƙazanta? Ba mamaki ta fitar da wata cuta, ka je ka ɗebi cuta a jikinka, ka gadon mata infection, kai ma ka gadon wa kanka infection. Idan kuma akwai wasu sauran matan ma, ka gadon musu ciwuka, saboda ka keta dokar Allah kana kusantar matarka tana cikin al'ada. Amma babu laifi mace ta sa kwarjalle, ta ɗaure jikinta da pat, ta sa pat, ta sa duk abin da mata suke sawa na tsare zuban jini, ta yi duk abin da za ta yi miji ya alaƙa da ita na jin daɗi. Wannan ba haramun ba ne, kamar yadda na gaya muku, na Aisha tana yi, ta ce annabi yana umarta ta fa attaziru, kana ya'muruni fa attaziru wa yubashiruni. Annabi yana sa ni in sa kwarjalle ko in sa zani in ɗaure, sai ya zo ya yi duk mu'amala da ni da namiji yake da mata, amma banda jima'i, banda jima'i. Sannan daga cikin laifuffuka da ake na saduwa shine saduwa da mace ta dubura, haram ne. Ta dubura, ta wajen ba haya, haramun ne. Akwai waɗanda suke wannan da tsafi, bokaye suna ba wa wasu mazaje tsafi su ce kar ku kusanci matanku ta gaba, ku kusance su ta dubura, karki yadda, karki yadda, karki yadda, don sabon Allah ne. Idan kuma kin yadda za a haɗa kai da ke a ji a saɓi Allah, to na farko dai zai gada miki da cututtukan da Allah kaɗai ya baro kansa sani. Kuma akwai abun kunya ki kai kanki asibiti wajen likita yana duba ki da wani ciwo da ke a duburarki, zai gane cewa kuna alaƙar aure ne ta dubura. Haramun ne. Mata da yawa wasu suna kukan mazajensu suna musu wannan. Wallahi akwai matar da ta yi fatawa take cewa ita tun da take mijinta bai taɓa neman ta ta gaba ba, ce ta dubura. Da aka ba wa maganar haihuwa tsakaninsu, an ɗauka bakarariya ce ba ta haihuwa. Me ya faru? Ashe bokansa ne ya gaya masa. Kar ka yadda ka duba ƙazanta. Wannan wace irin ƙazanta ne? Wannan wani irin dabbanci ne wannan? Ko rago da zai kusanci tinkiya ba zai mata wannan ba. Wannan luwaɗi kenan. Kamar yadda maza fa suke luwaɗi, wai mace a ɗakin aure ta zo tana luwaɗi da mai gidanta. To bari ki ji hukuncin luwaɗi. Manzo Allah ya ce uqtulul fa'ila wal maf'ula bihi. Wanda yayi da wanda aka yi da shi in an kama su kashe su ake. A shari'ar musulunci ko dabba ce wani namiji ya je yayi luwaɗi da dabba, mutum ya je ya sadu da dabba, wannan dabbar hukuncin ta kashe ta ake. To yaya mutane za su canja shari'a? Ya za su canja dokar Allah? Suna yin abin da suka ga dama, ko suna yi saboda sun ga turawa suna yi. Wannan bayi da kyau. Nisa'ukum harsul lakum fa'atu harsakum annashi'tum. Matanku gonakinku ne, ku zo wa gonakinku ta yanda kuka so, ta yanda kuka so, ta yanda shari'a ta yi muku bayani. Ba wai ana nufin ta yanda ka ga dama saboda matarka ne ka mai da ita baiwa sai yanda ka ga dama za ka yi alaƙar aure da ita. Wannan ba daidai ba ne. Ku riƙe wannan a matsayin ilimi, ku riƙe wannan a matsayin addini. In kuna son albarka a gidajenku, ku daina barin wannan abu yana faruwa. Wanda kuma ya shirya zai rungumi fushin Allah a rayuwarsa, to ya je ta saba wa Allah. Shi yasa ake ta samun matsaloli, ake samun larurori. Yanzu wata zaki ga mijinta abin da ya saba kenan. Wata ta kawo fatawa take cewa ita fa mijinta ɗan luwaɗi ne, ita ta san yana neman maza. Ta ce wallahi baya sha'awar mata sam, duk inda mace ta kai bai zai sha'awanta ba. Ta ce tana zaman 'ya'ya ne kawai. Ta ce yana iya share shekara ko waiwaitanta bai yi ba. Amma maza kuwa kala-kala ake kawo masa maza. Ki duba abun tausayi, abun baƙin ciki a cikin wannan al'umma. Mutum ya zama rayuwarsa wai a kai nemo masa namiji ya je yana alaƙa da namiji, luwaɗi. Wanda Allah ya yi maganar ƙazantar wannan mummunan aiki a cikin Alƙur'ani. Mutanen Annabi Ludu ‘yan luwaɗi, halakar da su aka yi. Garin aka ɗaga gaba ɗaya, mala'iku suka cicciɓi garin, su mala'ika Jibrilu suka ɗaga garin da sauran mala'iku sai da suka yi sama da shi, suka kifar da garin.
Ya zama garin ba kowa, an ƙarar da su. Kin san me laifin su? Luwaɗi, ludu. Amma wai sai namiji ya zo yana wannan abu, ko yana yi da yara ƙanana, har ƙaramin yaro, kaga mutum yana ta wasa da yaro, ashe neman maza yake. Kaga babban mutum ya shiga da yaro ɗaki, ya je ya danne shi, yana barna da shi. Duk ana kamawa a ga yaro an lalata mai dubura, an yi daga-daga da duburar yaro. Duka duka yaron nan shekararsa 12. Yaro yana taɓarar da jini, ashe wani babban mutum ne ya same shi mara albarka, mai aikin 'yan wuta. Yanzu wannan namiji da namiji ma an ce kar yayi, yaya mace za ta ba da kanta namiji ya zo yana wannan abin da ita? Dole ne auren ba sai ki kashe auren ba, ko yayi abin da shari'a ta yadda, ko kuma bai zai yi ba, sabon Allah yake ce ke ba za a yi sabon Allah da ke ba. Kuma wannan sana'a ta luwaɗi yau ta zama ruwan dare. Wasu da yawa sun ƙaurace wa matansu, ba sa kula su, ashe maza ake kawo musu a guest house ɗinsu, a gidan baƙinsu, a hotel. Mutum ya je kama hotel ya nemi ɗan uwansa namiji ya yi ta mu'amala da shi kamar yadda zai da mace. Wai har ƙungiya ne da su, wai ƙungiya wai mai rijista, wai an mata rijista, wai an yadda su yi wannan abu. Abin da ake a ƙasashen Turai inda ba tsoron Allah, kaga namiji yana haɗuwa da namiji suna gaisa, yana murɗa ɗan yatsansa, wai my wife, shi kuma yana ce my husband. Namiji ba zai haɗu da ɗan uwansa abokinsa sai ɗan kama yatsansa ya ɗan murɗa, ya ɗan murɗa, ya mai abin sha'awa, ya sumbance shi, sai ce matata, shi kuma sai ce mijina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya Allah, ka ɗauke mana wannan mummunan bala'i. Allah, ka raba mu da wannan shegiyar ƙazanta. Allah, ka kiyaye mu. Sannan daga cikin ladabi, malamai suka ce kada namiji ko mace ya yi aski, kada mutum ya yi askin hamata ko askin gaba ko ma askin gashin kansa, kada ya yanke farce, kada ya yadda ya fitar da jini a jikinsa alhali yana cikin janaba. Wa Allah ya halika sha'arahu, cire gashi kenan, aski. Wala yaqlima azafirahu, kada ya yanke farce. Wala yukhrij daman wa huwa junub. In dai mutum yana cikin janaba, ba a waɗannan abubuwan guda uku ko huɗu. Kin san janaba ai, idan mutum yana cikin janaba bai yi wankan janaba ba, to ba a yankan farce ba da janaba a jikin mutum, ba a yin aski da janaba a jikin mutum, ba a cire jini ko a ba da jini ko yankan reza ko wani abu dai jini ya fita a jikin mutum alhali yana cikin janaba, ba a yi. Malamai sun haramta haka. To kin ga wannan in ba a miki bayani ba to akwai damuwa. Da haka ya kamata mata su kiyaye. Wala Allah kina cikin al'ada, a ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan ya kamata a kiyaye su. Ko kuma mutum ya yi alaƙa ta aure bai yi wanka ba, kai ya je ya aikata wannan. Abu na gaba, ladubban haihuwa, shine adabul wiladati, wa hiya sittatun, abubuwa ne guda shida akan ladabin haihuwa. Na farko suka ce dangane da namiji, Allah yuksira farahahu bizakari wa huznahu bil unsa. Ba a so namiji a gidansa ya yawaita nuna farin ciki saboda an haifa mai ɗa namiji, yana kuma nuna wa mace baƙin ciki da ɓacin rai saboda ta haifa masa ya mace. Ba a so. Wannan ɗabi'ar da maza suke yi, yana ta rawar jiki, yana ta murna, yana ta kashe kuɗi, yana ta sayayya saboda ɗa namiji kika haifa masa. Amma in kin haifi ya mace, sai ki gan shi a turɓune, ya ƙi ya ba da kuɗin kayan bebi, ya ƙi ya sayo miki ɗan naman da ake saya, ya ƙi ya baki kulawa, saboda kawai wai dan me yasa kika haifa masa ya mace. Wannan ɗabi'ar ta jahiliya ce. Maza ku daina, shari'a ta hana. Ɗa duk ɗa ɗa ne, albarka ake nema, ɗa namiji albarka, ya mace ma albarka. Duk namijin da yake kyamar 'ya'ya mata kuma yake nuna wa matansa baya son 'ya'ya mata, to in ba yayi da gaske ba sai Allah ya jarrabe shi akan 'ya'ya mazan da ya bashi. Ka zo ka haifi 'ya'ya mazan su zama maka fitina.
Ka zo ka haifi 'ya'ya maza su zama maka bala'i, Allah ya kiyaye. Inda ba a son mace, kai ka auro mace har ta maka haihuwa? Idan ana kyamar mace, kai ka samu uwa da ta haife ka ta rene ka? Kuma wai ni mamakin da nake, wai meye na ƙin mace? Ni na yi ta tunani na kasa gane meye dalilin da yau ɗan wannan zamanin wai zai ce wai baya son wai ya mace. Saboda me? Ra'ayi kawai. Laifi ta yi? Ita ba mutum ba ne? Duk matar da Allah ya jarrabe ta da miji yana da irin wannan tunani, to gaskiya aiki ya same ki. Mijinki bayi da addini, baya da ilimi, baya bin malamai yana jin wa'azi, ko baya aiki da karatu. In ya mace ne, Allah sa albarka. In ɗa namiji ne, Allah sa albarka. Kai mata hidima sosai. Sannan daga cikin ɗabi'ar da maza suke da shi yau, akwai mazajen da za ga in wasa yake da yara, in haba-haba ne, iya 'ya'ya maza ne. Yarinyarsa ya mace tana zuwa zai ce tafi tafi, je ki mamanki, je ki mamanki. Baya ɗaukan ya mace. Kin lura haka ne ko? Bai da kyau. Za ki ga 'ya'yansa mata suna nesa da shi. ‘Yarka ce, ka ɗauke ta, ka yi wasa da ita, ku fita da ita a mota, ku fita unguwa, duk inda za a je ka je da ita, ‘yarka ce. To amma wannan ɗabi'ar nan koran 'ya'ya mata da gujewa 'ya'ya mata, idan za a fita shago za a ɗan siyo abin kwaɗayi, in yara 'yan mata sun biyo 'yan uwansa maza sai a kore su, ku tafi wajen mamanku. Kullum 'ya mace tafi mamanki, tafi mamanki. A ina kuka samu wannan dalilin? Duk wanda yake wannan abun a gidansa bai kyauta ba, kuma bai karanta tarihin Annabi da Nana Fatima ba. Annabi Allah sai ya girmama shi ya ba shi 'ya'ya mata. Duk tarihin da za ku ji ana na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ku ga 'ya'ya mata. Mazan ba su yi nisan kwana ba. Da haka don Allah abin da maza suke yi na kyarar 'ya'ya mata da koran 'ya'ya mata da rashin damuwa da 'ya'ya mata a daina yi, bai da kyau. Wannan ne yake gadarwa har ka ga namiji baya son a haifa masa 'ya mace. Wannan ɗabi'a ce ta jahiliya da Allah ya haramta. Wa idza bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib. Allah ya ce idan aka yi wa ɗayansu bishara da 'ya mace, wai sai ya yini yana cikin baƙin ciki da ɓacin rai kawai saboda an haifa mai 'ya mace. Ya tawara min alqaumi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fit turab. Har ɓuya yake yi, wai in ya fito unguwa ɓuya yake kar a gan shi, wai saboda za a ce wancan fa mace aka haifa masa. Yanzu irin wannan jahiliya za ku dawo mana da shi, rayuwar arna, rayuwar kafirai. Ba daidai ba ne, kuskure ne. Sannan idan ya mace aka haifa maka, hidimar da za ka yi ka taimaka, babu wata damuwa a ciki. Ai kai baka kai annabawa ba, an haifa musu 'ya'ya mata. Kuma da Allah ya zo rabawa, wasu annabawan sai ba su 'ya'ya maza zalla. Yanzu ya irin Annabi Ibrahim, gaba ɗaya 'ya'yansa maza ne, ba mace. Ba ki taɓa jin an ce ga wance 'yar Annabi Ibrahim ba ne. Annabi Yaƙub shi ma duk aka ba shi 'ya'ya maza. Annabi Lutu sai aka haɗa masa 'ya'ya mata. Annabi Lut aka ba shi 'ya'ya mata. Wasu annabawan aka haɗa musu da maza da mata, zukuranan wa inasa, kamar Annabi Muhammadu aka ba shi maza, aka ba shi mata. Wala Allah kuma matan sun fi yawa. Da haka duka Allah yana so, ba wani jinsin da Allah baya so. Yaya Allah zai yi abu kana kyamarsa? To wannan ma laifi ne da kurakurai da mutane suke yi. In an yi musu haihuwa su rinka turbina fuska, suna nuna damuwa saboda an haifa musu ya mace. In kin ga mai gidanki yana yi, wallahi ki ce to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai gida an fa samu matsala. Ya aka yi? Ce wallahi wannan abin da ake yi fa Allah ya hana, malamai sun yi magana. Abu na biyu, mutum ai bai san aina alheri yake ba. Ka sani wannan yar watakila matar shugaban ƙasa ne, ka sani wannan yar watakila matar gwamna ne, ko matar wani babban malami ne, ko matar wani mai matsayi ne, ko matar wani attajiri ne.
Ko matar wani mutum ne mai daraja ko basaraki, ka sani? Ka sani ko rufin asirin gidan a hannun wannan matar yake? Mata nawa ne suka rufa wa iyayensu asiri? Mata nawa ne suka zama 'yan albarka, su suke taimakon iyayensu? In taƙaice muku zance, bincike ma yau ya tabbatar, na sha gaya muku, bincike da yau da gobe ta nuna cewa wallahi 'ya'ya mata sun fi kulawa da iyayensu sama da 'ya'ya maza. Haka abin yake. Duk inda kaga 'ya mace ta fi tausayin uwarta sama da ɗanta namiji. Duk inda kaga 'ya mace ta fi tausayin ubanta sama da yadda ɗa namiji yake tausayi. Me yasa? Su kawai Allah ya jarabe su aure suke, ba kuɗi ba ne a hannunsu. Inda matan nan tana da kuɗi, hidima da za ta yi ɗan mai zai ba. Ɗa namiji za ka zo ka haife shi, yana girma da ya shiga jami'a, yana gama ya gama da kai. Soyayya yake ta da budurwarsa, ya aure yar amaryarsa, ya zubar da tsofansa, ko gaishe ka bai zai ba. Kuma ku lissafa da zuwa hidima in an zo gaida uba, da abin da mace take kawo da abin da namiji, mace ta fi, sai kaɗan daga cikin mazan. Na gaya muku matsalar su kawai ba su da shi ne, inda mace tana da shi ba magana. Wallahi in sun samu kuɗi, kafin ɗanka namiji ya biya maka, yarka mace ta biya ma. Saboda tausayi, kowa ya san mace tausayinta ya fi na namiji. To ya mutum zai kyamace wai an ba shi yaya mata? Babu wani abin ƙi a ciki. Kuma ita ya mace ma ita fa sauƙin sha'ani ne da ita. Iya wahalar da zaka mata shekara 18, 19, 20, ka aurar da ita ka danƙa wani, shikenan ka daina mata wahala, wani yana mata. Namiji ba za ka riƙa shi, wallahi wani in ya riƙa, wallahi ya kai shekara 30 kana wahala a kansa. Kai wani har 40 ma zai kai, wani har kai mai aure bai daina wahala da kai ba. Haka ne ko ba haka ba ne? A'a. Na gode, Allah ya saka miki, yau kin mun addu'a ta alheri, wallahi Allah ya miki albarka. Ta ce malam Allah ya albarka, na gode ƙwarai da gaske. Ai za mu yi ta yi sai mun yaƙi wannan tunanin. Ba daidai ba ne kyamar 'ya'ya mata. Akwai albarka ga 'ya'ya mata, akwai alheri ga 'ya'ya mata. 'Ya'ya mata nawa ne suka rufa wa iyayensu asiri? Ƙashin arziki kenan 'ya mace. Allah ya muku albarka. Abu na gaba, ladabin haihuwa, ana so mutum ya yi kiran sallah, an yi azzina fi udhunil maulud hina yuladu. Ana so a yi kiran sallah a kunnen dama na ɗan jariri lokacin da aka haife shi, a kira mai sallah, ya zama ana haihuwarsa abin da zai ji ƙara a kunnensa mai sunan Allah. Amma fa ba sifika za a je a dankara masa a huja ba, yawa da Allah ya kiyaye. Kawai ɗan kiran sallah da ƙaramin sauti, ka ɗaga ɗan jaririnka ka juyar da shi haka, ko na mace ko namiji, kai mai kiran sallah. Ina koya miki wannan, ki je ki koya mai gidanki, idan yayi tafiya baya nan ki yi. Yasa kenan kaga duk musulmi ya kamata ya koyi kiran sallah ya iya, saboda ana yi wa yaro. Kuma wannan yana nuna bara mu rabu da addinin mu ba, ko sun ƙi mu ko sun yaƙe mu, dole sai mun yi musulunci. Ku dasa wa 'ya'yanku la ilaha illallah, ku dasa musu san Allah, ku dasa musu san Qur'ani, ku dasa musu san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ku dasa musu san Allah, ku dasa musu san addini, san shari'a. Abu na uku, an yusamihi isman hasanan, ya sa masa suna mai kyau. Hakkin ɗa ne akan ubansa, ɗan uban ya sa wa ɗan suna mai kyau, sunan ƙwarai. Ya zo a cikin Sahih Muslim, inna ahabba asma'ikum ila Allah azza wa jalla Abdullahi wa Abdurrahman. Sunan nakin da Allah ya fi so a cikin sunan nakin ku a wajen Allah shine irin suna irin su Abdullahi, irin suna na kenan. Ko kuwa yawa, da Abdurrahman da Abdulmalik, Abdul Quddus, Abdulsalam, Abdul Aziz, Abdul Wahab, Abdu, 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 duk wani suna mai Abdul kaza ɗin nan, to shine Allah ya fi so. In dai za a sa wa yaro suna, in dai da dama, to a sa masa Abdul kaza. Ko da a cikin 'ya'yanki guda kaza babu Abdul ɗin nan, a yi ƙoƙari a nemi Abdul ɗin nan a saka. Haka manzon Allah ya faɗa da kuma sauran sunan nake. Wannan hadisin ingantacce ne, Imam Muslim ya rawaito shi hadisi na 2133, riwayar Umar dan Khattab. Duk wanda yake da suna mara kyau, to ya halatta a canja sunansa. Idan iyayensa sun kuskure sun sa masa suna mara kyau, to a canja. Kamar wata rana mun je a wa'azi na maguzawa a wani gari, wani ƙauye, muna yi wa mata wa'azi. Ke me sunanki? Ta ce Shirwa. Subhan, na ce Shirwa kuma? Ke ba me sunanki? Ta ce Hankaka. Wallahi. Ke ba me sunanki? Ta ce Angulu. An samu sunan dabbobi, dabbobin ma ƙazantattun dabbobi. Akwai wadda kuma ce ake dai kariya kariya. To duk wanda aka sa masa suna na banza a canja. Haka mazan ma akwai masu sunan niki marasa kyau, wanda bayi da kyau, to shi ma duk a canja. Duk wanda aka sa mai suna ba ilimi, to a canja suna. Kamar yadda manzon Allah da kansa ya caccanja sunan naki da yawa, ya canja musu da sunan naki masu albarka. Abu na huɗu, ana so a yanka dabba in an haihu. Namiji a samu dabba guda biyu, dabba guda biyu, kamar tinkiya biyu ko rago biyu, son samu ƙwaya biyu. In mace ne kuma a yi guda ɗaya, saboda Allah ya ce lizzakari mislu hazzil unsayaini, namiji yana da rabon mace guda biyu. Haka annabi ya ce. Kun ga nan an ba wa mutum sauƙi, amma in ba a samu dama ba, kowanne ma a yi masa ɗaya. Kuma shi ragon suna mustahabbi ne, ba dole ba ne. Inda hali a yi, idan babu hali ba komai, a je kasuwa a siyo ƙashin miya a yi suna kawai. Kuna ji na mata? Wannan abin da kuke, wallahi tallahi in ba a yi min kaza ba, ba a yanka min ragon suna ba. To ragon sunan me? In ba a yi ba ma ba komai. In an haifi ɗa ba a yanka mai ragon suna ba, ba wani abin zagi, ba komai. A al'ada ne aka mai da shi ya zama dole. Shi ne za ga mutum ƙato da shi kaya guda ya tashi a masallaci ya fashe muku da kuka bayan magariba. Me ya faru? Wallahi tallahi matata ta yi gobe suna ba da ragon suna. Wa ya sa ka je kai musu kuka a masallaci kana bara da roƙo saboda ragon suna? In ba ka da shi ka haƙura. Kuma shi ragon suna ana iya yanka shi ma koda daga baya ne, ai sadaka ne. In yanzu ba ka da hali shikenan. Da haka an so a yanka wa yaro, kuma wannan nama idan aka yanka a ba wa mace mai jego ta ci, kuma a ba ta dama ta ba wa danginta da 'yan uwa da baƙi masu zuwa. Kada namiji ya zo ya kane ne nama. Yanzu yanzu haka cike sai a yanka maka ragon suna, kai da barar da jini, kai da naƙuda, an barki da duk wahala. Wai kuma ranar suna sai ki ji ƙanwarsa ko yarsa sun zo sun cinye miki naman gaba ɗaya. A batta ta ci ta ƙoshi sosai saboda jinin da ta zubar da shayarwar da za ta yi, ta soya wani ta ɓoye a ƙarƙashin gadonta, ta ɗan tanadi wani kuma in baƙi sun zo a ɗan tsakura musu tsoka ɗaya biyu. Amma namiji na wannan zamani wai sai ya ce sassara shi, soya min shi ki bani, zan kai wa abokanai na. Haba, nan ba daidai ba ne. Allah ya mana afuwa. Amma in kin bashi dai babu laifi. Abu na biyar, ana so a samu dibino ɗanye, ɗanyen dibino ba busasshe ba, inda hali a sa a bakin uba ya tattauna ruwan dibinin da yawun dibinon, zaƙin nan sai ɗan kakalo yawun, sai ya buɗe bakin jaririn sai ya zuba masa. Ya zama abu na farko da yaron ko yarinyar ta fara ɗanɗanawa, wataƙila kafin nonon uwarta ma, yawun bakin uba. Ku duba tasirin uba akan ɗa. Sai dai in kuma bai zo yayi ba sai a ƙarshen sati yayi, to wannan kuma dole a bawa yaro nono ko a bawa yarinya nono. An ce a samu ɗanyen dabino saboda yana da ruwa a cikinsa kuma ya fi sauƙin taunuwa. Wannan zaƙin in aka sa yaron jaririn sai ga yana haɗewa. Kenan abu na farko da ya shiga cikin hanjin yaro yawun ubansa. Wannan yana da tasiri, yaron ya zama yana biyayya wa mahaifinsa, yana ladabi, yana da'a wa me wa mahaifinsa in an samu dama. Wannan shine tahliki ake cewa. Abu na shida, Shine kaciya. Ana so a yi wa yaro kaciya namiji. Kun san yadda ake kaciya, amma yanzu alhamdulillah an samu zamani ana yi na asibiti mai tsafta. Akwai chemical da ake sawa na'urorin, sannan akwai sauƙin kamuwa daga cututtuka. A guji yin kaciya ta wanzami a yanzu, ba dan ya haramta ba, amma saboda gudun haɗari kar a je a sa wa yaro ciwo. Wasu wanzaman suna da ƙazanta, su yi amfani da aska su ɗebo cuta su sa miki a gaban jaririnki. Da haka idan asibiti ana yi, kawai a kai shi a yi masa a asibiti. Akwai na'ura, akwai magunguna da allurai da za a yi wa yaro in an samu dama. Inda kuma babu sai na wanzaman, to sai a kiyaye a sa wanzamin ya wanke a askarsa da haifo, ya gyaggyara, a kula kafin a zo a yanke wa yaro gabansa. Wannan shine hakki na ɗa tun yana ƙarami, kuma abin da iyaye kamata su kula da shi. Waɗannan abubuwan gaba ɗaya namiji ne yake yi, hakkin namiji ne ya yi. Zaɓa wa ɗa suna miji yake yi. Amma in namiji baya nan, mace za ta iya sa wani malami ya yi, ko kuma ɗan uwanta ya yi. In kuma ma bai yi ba, ita ma ta yi, saboda ya zama larura. An gane wannan? Allah muke roƙo tabaraka wa ta'ala ya ba mu 'ya'yan arziki, 'ya'yan alheri. Akwai abu mai muhimmanci wanda na manta ban faɗa ba, shine aski. Ranar 7 ana yin aski. Manzo Allah ya ce amitu anhu al'adha yawma sabi'ihi, ku cire wa yaro ƙazantar da take kansa na gashi, gashin da ya zauna cikin mahaifar uwarsa. A cikin kan da gashin akwai dattin mahaifa, ko ya mace ne ko namiji, a aske gashin saboda kan ya sha iska, sabon gashi na duniya ya fito. Wancan gashin da kika bar masa, gashin cikin cikin mahaifiyarsa ne, kyawunsa, kyansa da darajarsa bai kai gashin da zai fito masa sabo bayan ya fara shan nonon uwarsa ba. To abinda mata suke yi wai al'ada yanzu da kuma boko ko zamananci, ki ga yaro jariri kansa busu-busu, ba a cire mai gashi ba tun ranar haihuwa, ba a yi mai aski ba. Wannan ba daidai ba ne. Tunda annabi ya ce a masa aski, a yi masa aski. Kuma lalle akwai albarka cikin bin abin da annabi ya ce. Tara wa yaro gashi ko tara wa yarinya gashi, ai ita mace ce, ai bata kai lokacin da za a yi sha'awar tarin gashin ba tunda mace ce, a aske shi saboda cire wanda annabi ya ce amitu anhul adha yawma sabihi. Amma aski sai ranar 7 ake, yanka sai ranar 7 ake. Amma saka wa yaro suna da yi masa taniki da yi masa huduban nan a ranar da aka haife shi kafin uwarsa ta fara bashi nono ake masa. Amma in uba ya yi tafiya baya gari, ko ba girkin ki bane a lokacin, yana can gidan amarya kuma ba ta bari ya fito da wuri, to sai a jinkirta masa sai lokacin da ta sako miki shi, yana zuwa ki miƙa masa ya masa huɗu ba. Ana iya samun jinkiri ba a yi ba kwana ɗaya, kwana biyu, amma duk ranar da ya zo ya halatta ya zo ya wa yaro huɗu ba, ya sa masa suna. Idan ya ga dama ya baki dama ya ce ko kina da sunan da za a saki, ce eh, sa masa sunan ubana, a'a sa masa sunan kakana, a'a sa masa sunan wani kawuna, sa masa sunan baffana da ya riƙe ni, amma banda sa masa sunan tsohon saurayina. Yawwa, don na san ba kirki bane da ku. Ba mamaki wata ta ce a sa mata sunan tsohon saurayinta, ko kuma wani mijinta da ya sake ta ya sallamo ta, soyayya bata rabu ba, ashe kana zaune tana soyayya da mijin wani, baka sani ba, ka bata dama ta ce sa masa sunan wane, sai bayan ka sa suna ka gane ashe sunan tsohon mijinta ta sa, ta kashe ka, ta gama da kai. Ku yi haƙuri mu gaya muku gaskiya, don halin kuɗin bai da kyau wani lokacin, don ku gyara, Allah ya gyara mana. An fahimci wannan karatun ya zauna? To insha Allah kuma akwai tambayoyi da za su zo daga gobe, zan fara tambaya insha Allah ta'ala. Dan naga kun zazzare min ido yau kwana wajen nawa ban yi tambaya ba. Ku riƙe shi gam. Allah ya taimake ku, Allah ya albarkace ku, Allah ya taimake mu gaba ɗaya, sa mu cika da imani. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu lada, wanda na yi kuskure ko tuntuban harshe ina neman afuwar Allah ta'ala.
Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.